Abin da ya faru na kashe yarinyar nan da aka yi sati guda da ya wuce fa, ta kira ni a waya wannan yarinyar sati guda, ta ce, "Malam, ina da tambaya, ina ta neman waya ka ban samu ba. Ina son zan auri wani ɗan Cana, amma iyayena sun ƙi yadda." Na ce, "To, iyayenki sun faɗi gaskiya, kakki auri wanda baki san asalinsa daga inda ya fito ba. Da haka zan baki shawara guda biyar. Shawara ta farko, a nemi immigration su tabbatar da cewa yana zaune a Najeriya da izini." Na ce shine na farko. Sannan na biyu, me yake yi a Najeriya? Sannan na uku, na san sarki a baya ya naɗa sarkin 'yan China mazauna Kano. To a sanar da su su yi bincike a kansa, sun san shi, sun san garinsu, sun san daga inda ya fito, sun san me yake yi. Sannan na huɗu, akwai ofishin jakadancinsu ma, ya kamata su ma a sanar da su cewa wani ɗan China yana son zai auri wata 'yan Najeriya. Kaga sai ya zama na farko ofishin jakadancinsu ya sani, immigration da suke kula da shiga da ficen baki sun sani, sannan sarkin 'yan China da suke zaune a Kano ya sani. Sannan kuma na ce kuma a haɗa ku da Hisba, a je tukunna a fara koya masa. Ta ce ya musulunta. Na ce to a fara koya masa addinin Musulunci tukunna har ya iya addinin Musulunci. Na ce saboda kada a yi auren nan daga baya ya gudu ya baki da 'ya'ya, ko kuma ki je garinsu. Ta ce ai an yi waya da 'yan uwansa na can, sun ce sun yadda, amma ita nata ne na musu yadda. Wani ta gaskiya suka faɗa. Amma in aka yi waɗannan matakan guda biyar, to ni zan yi magana da 'yan uwan naki, sai musu bayani cewa su gamsu saboda an tamu. Amma ɗaya daga cikin nan aka rasa shi, na farko bai da takardar zama. Na ce a ina yake sana'a? Ta ce ko suna haƙan ma'adanai ne, ko a Bauchi ne, ko a ina ne. Haka dai muka tattauna wajen minti 15. Na ce saboda haka haƙuri zaki abu matakan da iyayenki suka faɗa har a tabbatar da waɗannan abubuwan guda biyar. Kin gan an yi aure, Musulunci bai hana aure tsakanin ɗan wata ƙabila da wata ƙabila ba, ya ma hana ƙabilancin. To amma kuma dole a yi aure da an san da wa aka aura. Har na bata misali cewa a Kaduna wata na fito daga program daga DITV, sai wata ta tare ni da 'ya'ya guda kusan biyar, tana kuka, ta ji mun yi program a radio, a talabishin. To ta ce miji ta aura ba ta san daga inda yake ba. To yanzu bayan sun haifi 'ya'ya biyar, ya tattara inasa inasa ya gudu. Ga 'ya'ya, ba a san danginsa ba, ba a san 'yan uwansa ba, ba a san ina za a same shi ba, kuma ya kashe wayarsa. Ce to kin ga wannan, nace kin ga wannan abin da ya faru ga waccan mata, to kake ma ya faru gare ki. Ta ce to ta gode, ta gode, za a yi. Na ce ya musulunta? Ta ce eh, ya musulunta. Na ce to alhamdulillah, sai a koya masa musulunci. Bai fi sati guda ba, to sai na ji kuma an ce wani ɗan Cana ya kashe wata. Na yi takaici ƙwarai da gaske da wannan abin, ba abin bakin ciki ne, abin takaici ne. Allah ya ji kanta, Allah ya yafe mata, shi kuma Allah ya sa a ɗauki matakin da ya dace a kansa domin kada haka ya ci gaba da faruwa. Inda a canan ne mutum ya je ya kashe ɗan cana ko ya kashe 'yar cana, ai ba ma ku ji labarinsa ba, labarinsa ma ba za ku ji ba. Na'am, kuma kaga wannan ya zama wajibi gwamnati ta ƙara kula da masu shige da fice, a dinga sanin mutane da halayensu da dokokin zama a cikin ƙasa da ɗabi'o'insu. Inda mutane suna ta zuwa, in ba a san halayensu ba, a san ɗabi'arsu ba, ba a san su irin nasu al'adun ba da irin nasu zamantakewa ba. Wata ra'a rediyo na ji an yi hira da wani da ya auro 'yar China. Aka yi hira da shi, ya ce to su ce in ka aure ta, to ko ina tare za ku shiga, ko ban ɗaki za ka shiga sai ta shiga, in ka tafi kasuwa ta bi ka. Su aurensu in aka yi aure to haka ake. Eh, Bamba to bamba ake hira da shi, aka ce, "To ya kake?" Yace yana da wata mata, yace ake ce ita ma har ta saba, tun tana fushi har ta haƙura. Wai ba za ko ina za ka shiga, kun san mu ne za ka ga ko a Maka in ka ga gungun maza su kaɗai suna tafiya, kaga gungun maza kaɗai suna tafiya, to mu ne 'yan Afirka ne ko 'yan Najeriya. Amma sauran ƙasashe, duk inda matansu suke mazan suna nan, duk inda mazan suke matan suna nan. Kuma ko a masauki haka suke haɗuwa. Mu ne za a kai ka can share sittina, a kai matarka share saba'ina, kai da kwaɗi sai ranar dawowa. Amma special package ake yi cewa duk mai mata ga abin da zai biya. Ka zo daga nan Najeriya, an san matarka ce, ka an sani dama. Hukuma alhazai ce, to da matarka za ku, to wanda za shi da matarsa za a ƙara masa kaza, saboda za a ba shi ɗaki shi kaɗai shi da matarsa. Kagan kana sha'awa, tun daga nan sai a baka ɗaki na mai mata, kai da matarka ku dinga tafiya ɗawafi kuna dawa. Amma sai ka ji mata suna, "Wa ina mazanmu?" Mazan suna cewa, "Ina aka aje musu matansu?" To wannan shine matsalar da ake fuskanta dangane ga wannan. So wannan abin takaici ne, abu ne da ya kamata ai kuka a nuna damuwa, ba wai a tsaya ana ta me ya faru, me ya jawo ba. Duk baka san wannan ba, iya wanda ya bayyana a gare ka da shi za ka yi hukunci. Saboda haka muna addu'a Allah kai sake maimaita irin wannan a gaba. Abin takaicin yana da yawa kullum, tun daga kashe ya karama yarinyar nan abu ya barke. Wani an ce shi ma Sanata Kabiru Gaya, shi ma wasu sun je sun kashe ɗansa, shi ma sun kashe shi. Irin wannan abubuwan dai Allah ka mana ƙarshen su. Allah kuma ya kuɓutar da rayukanmu, ya kuɓutar da al'ummar musulmi, kuma Allah ka mana sauƙin waɗannan abubuwa.
Ya sunanki?
Fatima Zubairu.
To me ya faru ga yake yau?
Jiya ne wanda ya matsa, wanda yake son ta ya taho ta yana ta damunta, sun haɗu, ƙawarta ta ba da namba, kuma bata nuna mai gidansu ba, amma sai ya bibiye ta sai da ya gane gidan, sai yake ta zaryar sai ya zo wurinta. To shine yana ta cewa zai zo, zai zo, ta ƙi hitowa. To sai sannan ya fusata yana ta buga ƙofar. To mun ka gaji da bugun ƙofar, muna buɗewa ya shigo gidan, kawai ya same ta ya caccaka mata yuƙa.
To dama yana zuwa ne ko a'a dai yana zuwa ba ta son fita ne?
Yana zuwa ba ta son fita. Yana zuwa ba ta son fita.
To me ya faru a lokacin da ya shigo
A lokacin yana shigowa haka kawai ya yi ta kanta. Kawai ya samu yuƙa ya dinga caccaka ta da ita. Ya ji haushi saboda ba a buɗe ƙofa ba, kuma baya zuwa kawai dai yanzu saɓani ne an ka samu ya shigo mana cikin gida. Ya yi awa 2 da abin ga buga ƙofar ban buɗe ba. To ƙaddara ta riga fata.
Gidan ba namiji ne?
Gidan ba namiji, ubanta ya mutu, marainiya ce. Yayanta ne yake ƙoƙari a lokacin duk da ya zo ya hana shi shigowa, saboda ya ga ba maza. Ni dai ina son a ƙwatan mata 'yancinta.
Da misalin ƙarfe nawa abin ya faru?
Misalin ƙarfe 9:30. Na yi ta kururuwa ina neman maza su taimaka mata. Haka ya cije ni. A lokacin.
To yanzu ke A wanne yanayi yake yanzu take? Ta rasu ne ko tana asibiti?
Ta rasu yanzu haka. Sanadiyar caka mata wannan yuƙar da ya yi, kuma ya zo da yuƙar.
To shi wanda ya aikata laifin yana ina yanzu?
Yana abin hannun 'yan sanda.
Ya aka yi aka kama shi?
Mutane suka rufe ƙofa, da suka rufe ƙofa suka ce ba inda zina. Sai ya sance jiki zai gudu, an ka kamo shi an ka sa shi cikin gida an ka rufe.
To da me ya zo, da mota ya zo ko a ƙasa ya zo?
Da mota ya shigo, da mota ya zo.
Shi kaɗai ne ko shi da wani?
Shi kaɗai ne.
Ya zo.
Mm.
To yanzu me kike so ita hukuma ta miki tun daga 'yan sanda sun kama?
Ni ina son ta duba, bani da ƙarfi. A ƙwato min hakkina da yarinya ta ya zalunce ta.
Yana wanne Yana wanne caji office ne?
Yana babba in police station Ɗorayi Babba. Ina son a ƙwato mata 'yancinta.
Yanzu an binne ta ne ko an ajiye ta ana so a bincike akan me yasa ta rasu?
An tafi kai ta, yanzu haka ma ƙilan sun binne ta.
Ya sunan baiwa Allah?
Sunana Atika Isa Buhari.
To an ce ki kike wannan baiwa Allah wanka, me kika gani na alama a jikinta?
Eh, ni ne mata saboda kanwa Ubanta ce ne. Alama yanka ne na wuka a wuyanta duka da kanta. Da dai daga abin da ya kai chest ɗinta zuwa abin da ya kai kanta da wuyanta duka gaba da baya. Akwai buɗaɗɗen yanka sosai wanda har aka gama wanka ma jini ne yake fita daga ciki. Jini ne kuma kanta gaba ɗaya, gashin kanta jike yake da jini, gaba ɗayansa ya danƙare da jini.
To ke alamun da kika gani, yanayin caccakawa ta ayi a kisa ne ko ta a raunana mutum ne?
Gaskiya ta kisa ce, saboda wani yanka da yi mata ta nan bayan wuyanta ta ƙeyarta daidai nan babban yanka ne, da kuma wanda ya shiga sosai, deep wound ake cewa kenan, wanda ya fi kamar jijiyar ta haka zaka hango ɗaya kamar jijiyar bata karasa fita ba dai, amma ita ce take ta fito da jini har aka tafi da ita.
Allah gafarta.
Amin ya.
Akalla wajen yanka nawa kika gani a jikinta?
Gaskiya yanka za su yi zuwa 11 zuwa 12 a wuyanta har leɓenta. Aka yanka, an yanka ta sosai daga wuyanta ne zuwa ƙeyarta zuwa kuma leɓenta duka, yanka 11 zuwa 12.
Me sunanka?
Sunana Mustapha.
To ya aka yi wannan abu ya faru?
Sai farko ina da waya ƙofar gida, sai ya zo yake knocking, sai ya takura min da wayar da nake, sai na zagaya waya. To yana dawowa bayan na gama waya, sai na ji maman ta fito tana ihu, "A taimaka mata, a taimaka mata." Sai na shiga gidan. Ina shigowa sai ta kanan da suka nuna suka ce tana ɗaki. Ina shiga ɗaki sai na gan shi a kanta. To ban san me a hannunsa ba. Sai da ya ɗago sai na ga wuƙa ce a hannunsa, sai na riƙe hannun da wuƙar take hannunsa. Shi kuma sai ya fito zai fita, to ƙofa a rufe take, ya rufe ƙofar, sai ya bi ta window ya fice gudu. Shine kawai.
Ka ga lokacin da yake?
Na dai gan shi a kanta, amma ban ga irin ya ɗaga ya cika mata ba. Kawai dai na gan shi a kanta, ina ɗago ta kuma na ga jini a jikinta.
Ita sannan tana ina? Tana kwance ko tana tsaye?
Tana kwance ma, mata iya motsi kwata-kwata.
Da kai aka kai ta asibiti?
Eh, da ni aka kai ta.
To ya kaga yanayinta?
Tun kan aka kai ta asibiti ma already ta mutu.
A wurare ina kaga alamar yanka a jikinta?
An ce anan ne.
Kai me ka gani?
A ni ban tsaya na kalli wannan yankan ba, kawai dai da aka kai ta asibitin aka ce anan ne.
To daga lokacin zuwa yanzu ya halin da take ciki?
Ya halin da take ciki?
Tana da rai ko ba ta da rai?
A ta rasu.
Tun yaushe ta rasu? Nan take ta rasu ko sai da aka kai ta asibiti?
A nan take ta rasu, tun kan aka kai ta asibiti.
Ta rasu?
Ta rasu ba.